شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mafi kyawun yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahalicci maɗaukaki, na farko na ƙarshe. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabinmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da dukkan iyalansa da sahabbansa ba tare da keɓe kowace ko kowanne daga ciki ba, hakanan kuma da duk wanda ya bi su da kyautatawa har zuwa tsayuwar kiyama. Bayan haka, jiya mun karanta aya ta 21 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hadid. Yanzu kuma in Allah ya so ya yarda, za mu tashi daga kan aya ta 22.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها، إن ذلك على الله يسير.
Ma asaba min musibatin, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake sanar da mu cewa duk wata musiba da ta faru fil ardi, wato duk wani abu mare daɗi ko na tashin hankali ko wadda yake jefa damuwa a cikin zuciya, shin wani girgizan ƙasa ne wadda ya faru a cikin ƙasa, ko kuma wani canjin yanayi ne wadda ya samu ƙila tsananin sanyi ko wani mugun tsananin zafi wadda ba a saba da shi ba irin yau da kullum ɗin nan. Akan samu irin wannan, sai a samu canjin yanayi, sai a yi wata shekara ya zama akwai tsananin zafi wadda yake ba mamaki sai wasu abubuwa a ƙarƙashin ƙasa ko a ƙasa su canza. Akan samu yanayin da girgizan ƙasa kan faru a wasu wurare, akan samu wani yanayi da dalili kan faru, sai kaga wata musiba ta faɗa wadda jama'a ba za su ji daɗi ba a cikin ƙasa. Wala fi anfusikum, ko kuma abin da ya faru a kan karan ku kanku, rashin lafiya ne, wata damuwa ce, wani shegen talauci ne ya addabi mutane, ko wani irin cuta ne ya duro ko ya faɗo ba mutane, ya zo ya hana su sikidi, ya hana su sukuni, ya hana su kaiwa da komowa, ya kuma hana su rawan gaban hantsi. Duk irin waɗannan abubuwa da kuke ganin su, kada ku ɗauka cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala bai san da su ba, yana sane da su. Asali ma ba yau ya san da su ba, ya ce illa fi kitabin, face waɗannan abubuwa suna nan a cikin wani littafi, wato wani littafi da Ubangiji ya gama tsara, ya shirya duk wani abu da zai faru a wannan duniya da muke ciki, ya tsara duk wani abu da ke kasancewa da kuma wanda zai kasance tun kafin, in ji Ubangiji ya ce min qabli an nabra'aha, tun kafin ma mu samar da ita, wadda yake malamai suka danganta ta zuwa ga duniya. Wato duk abin da zai faru a cikin duniyan nan, da abin da zai kai ya komo, da abin da zai fita daga cikinta, da abin da zai sauka a kanta, da abin da zai faru na girgiza ko na damuwa ko na cutarwa a kan ita duniyan, da kuma mutanen da Ubangiji subhanahu wata'ala ya halitta a cikin duniyan ko kuma zai halitta nan gaba, da waɗanda suka gabata da na yanzu da waɗanda za su zo, har zuwa mutum na ƙarshe wanda yake zai zama shine na ƙarshen wanda za a haifa a duniya. Duka Ubangiji ya riga ya gama tsara komai, ya shirya su, suna cikin wancan littafi. Timetable ne kuma jadawali ne wanda yake da abin ya zo kawai shikenan, sai dai jama'a su ci gaba da bi. Babu wani abu sabo a wurin Ubangiji. Allah ya ce ya riga ya san wannan, inna zalika ala Allah yasir. Wannan abu ne mai sauƙi wurin Allah.
Wala Allah kana iya zaunawa kai ta tunanin yaya za a yi wannan, wani irin lissafi ne lissafin nan ko ya yi yawa. A ce mutum biliyan nawa ne suka rayu a duniya, ko a yanzu mutum akalla ana maganan sama da mutum biliyan 7 ne a duniya suke rayuwa. A ce kuma wancan yana zazzaɓi, wancan yana ciwon kai, wancan lafiyan shi lau. Ubangiji kuma duk ya riga ya kaddara abin da zai faru da wannan da abin da zai faru da wancan da abin da wancan yake ciki, da an yi girgizan ƙasa a can gurin mai ƙarfin ma'aunin girgizan ƙasa kaza, sikel kaza. Can wancan an samu wani wuri dutse ya fashe, an samu wani wuri an yi aman dutse na zafi ya fito. Duk ko ina komai na faruwa a cikin duniya. Ba abin mamaki ba wani daga cikin mutane ya zauna ya ta mamaki yana tunanin ya za a yi a ce duka waɗannan abubuwa suna lissafce wurin Allah ko kuma Allah yana sanar da su. To ba abin mamaki ba ne a wurin Allah. Ubangiji shine masanin komai, Ubangiji shine ya san komai. Kai mutumin zamani, domin ka ƙara yadda da abin da Ubangiji ke baka ko ya faɗa a cikin Alƙur'ani ko kuma abin da Ubangiji ke nufi game da irin wannan, sai ya yassare mana wasu abubuwa ko da a zamanin da muke ciki. Alal misali, dubi misalin bankin da kuke ajiya. Banki, sai ku tafi a lokaci guda in ana harkoki suna gudana, wancan yana cikin wancan branch ɗin yana fitar da kuɗi, wancan yana cikin wancan branch ɗin yana sa kuɗi, wancan ya ɗauki wayan shi ya latsa ya siya katin waya daga cikin bankin shi, wancan ya yi transfer wa wani ƙasan waje, wani na Saudiya, wani ba mamaki yana Oman, wani yana can Germany, amma wani na mashi transfer. Duka a wannan lokaci mafi yawancin mutanen duniya suna ma'amaloli da na'urori da ke hannunsu da kwamfutocinsu, cikin bankuna aiki ake yi, sadarwa ake yi, amma a daidai da wannan lokaci ba za ka ji an ce kuɗin wani sun tashi sun koma asusun wani ba. Cikin saƙon guda, daƙiƙa guda, cikin ƙasa da minti guda sai ka ji ana maganan an yi ma'amaloli biliyan kaza ko miliyan kaza a cikin duniya. A cikin kowane minti ana ma'amaloli, ko kuma ka ga wancan ya ɗauki wancan ya kira wancan a waya, wancan ya kira wancan. Aƙalla muna da mutum miliyan 100 nawa a ƙasar nan, amma sai ka ga wancan na waya, wancan na waya, ba za ka ji an ce a wancan wayan gashi kuɗin wancan sun fita sun koma cikin na wancan ba. Duka ɗan ƙanƙanin abu ne fa mutum ne ya zauna ya tsara wannan a karan kansa. To ina ga Ubangiji mahalicci wanda shi ya ƙaga komai, ya samar da komai, duk abubuwan nan da yake kira duka nashi ne, babu wanda ya aro ko kuma aka bashi ajiya ko aka bashi kulawa da shi. Saboda haka wannan ya isa ya zama misali, ya isa ya zama aya a gare mu, irin abubuwan da muke yi a zamaninmu na yau, wadda za ka ga ana yin miliyoyi ko biliyoyin mu'amaloli ba tare da kuma an samu tangarɗa ko an samu matsala ba. Gidajen rediyo kaɗai in ka kunna sai ka ji gidajen rediyo ya barkatai ko ina ka murɗa, musamman in kana da irin rediyon nan mai babba mai canji daban-daban, sai ka ji ka kamo can, ka kamo can, ka kamo can, banda FM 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 station. Amma kuma ba za ka ji na can ƙasan ya faɗa ya je ya ci a ce a an koma can ƙasan ake jin shi ba, can baya masa aiki. Ko ina mutum ne fa ya zauna ya tsara irin wannan abubuwa. To ina ga Allah subhanahu wata'ala da ya ce duka wannan abin a lissafce a wurin sa yake. A Allah wannan shine mafi sauƙi. Shi yasa Ubangiji ma ya ce wannan ba wani abu ba ne, inna zalika ala Allah yasir. Lalle wannan wani abu ne mai sauƙi wurin Allah. Ya Ubangiji mun yadda dan ka ba mu aya, mu mutanen zamani muna magani.
لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
Ayar da ta gabata yanzu, Ubangiji a cikinta ya yi mana bayani cewa duk abin da zai faru a cikin wannan duniya ko yake faruwa yanzu da kai ko da ke ko da dukkan al'umma gaba ɗaya, duka ya san su, suna cikin littafinsa tun kafin wa'annan ko tun kafin ita kanta duniyar ma ta samu. Ma'ana, duniyar da damuwan da kike ciki ko kake ciki, ko yaya girmansa yake, kada ka ɗauka Ubangiji bai sani ba.
Kuma wannan tausayi ne da rahama irin ta Ubangiji. Wannan wani abu ne da ya shafe shi, amma saboda tausayi da ƙaunar da yake mana da kuma tausasawa da yayyafa ruwan sanyi ga zukatanmu, sai ya yi bayanin dalili. Sai ce likai la ta'asaw ala ma fatakum, domin dalilin da ya sa ne muku bayanin haka, in ji Ubangiji, kada ku shiga cikin baƙin ciki, kada ku shiga cikin damuwa, kada ku shiga cikin babban tashin hankali a daidai lokacin da wani abu da kuke da shi kuka zo kuka rasa shi ko kuka zo kuka yi asaran shi. Kana cikin walwala sai talauci sai ya zo, ko kuma kana samu gwargwado sai wani yanayi ya juya aka samu canjin kasuwa, ko kana bakin aikinka sai kwatsam aka ce yau an yi girgiza za a rage ma'aikata, an kuma rage tare da kai, ko kuma a'a ga wata tafiya za ka je ka yi, kana tunanin za a samu alkhairi sai aka samu wani irin cunkoso ko aka samu wata matsala ko wani abu ya faru wadda wannan alkhairin da kake kai ko kuma kake fatan samu ya zo ya zama bai tabbata ba. To Ubangiji ya gaya maka a ayan da ta gabata, to ya fasan da hakan zai faru tun kafin buyuwan wannan abu ko kafin kasantuwarsa. To Ubangiji ya ce ya sanar da kai wannan ne domin kada ka ji wani abu ko ka ji damuwa akan abin da ka zo ka rasa. Wala tafrahu, kada kuma ka zo ka riƙa wani girman kai ko ka riƙa wani ɗagawa ɗagawa ko kuma mene, ana wani fisge-fisge, ana wani isa akan me, bima atakum, game da abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya baku. Ubangiji subhanahu wata'ala ya wadata ka, ya buɗa maka, ya sanya ka zama ka samu wadata ta arziki ko ta kuɗi ko ta ilimi ko wani abu, ka ɗauka cewa wani ƙoƙari ne ka yi har Allah ya sa ka samu. To babu ƙoƙarinka a ciki, babu wani iyaka da ka je, babu wani tataɓurzawa wai da ka yi, ka dai iyakan abin da Ubangiji ya ƙaddara na kawai, domin wannan ya zama kawai akhdhu bil asbab, wato ka samu dalili ka riƙe, Allah ya ida maka da burinka. Mu gane wani abu, shi ɗan adam fa ba shi da wani mallakan komai a cikin wannan duniya, babu wani abu wanda yake nasa. Ka duba tun daga farkon haihuwarka, tun daga farkon zuwanka duniya, ba kai ka zaɓi wane ne zai kasance ubanka ba, ka dai tashi ne kawai ka ga mahaifinka a matsayin shi ne mahaifinka. Ka tashi ne kawai ka ga tsohuwarka mamarka a matsayin ita ce babarka wadda ta haife ka. Ka tashi ba kai ka zaɓi su wane ne za su zama danginka ba, sai ka tashi sai ka ka fito a cikin danginka waɗanda suke su ne danginka yau. Baka zaɓi su wane ne ko a cikin wata ƙabila ko yare za ka fito ba, kwatsam sai ka tsinci kanka a cikin yaren da ka tsinci kanka. Shin menene na alfahari a ciki, menene na ɗagawa a ciki? Da kowa ya so, ko kuma da a ce mutane su suke zaɓa da kansu, to da babu wanda zai fito a makaskanci, babu wanda zai fito ƙila a talaka, babu wanda zai fito ƙila a lebura, babu kowa da zai fito ne a babban mutum, kowa da zai fito ne a mai wadata, kowa da zai fito ne a isashi. Amma sai Allah ya kaddara ba haka al'amarin yake ba. Saboda haka tun daga haihuwanka alfaharin me kake yi? Kai ɗin nan da kake takama, da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ga dama da sai ya sanya cewa leburanka ɗin nan kai ne shi, shine kai, ya zama kai kake masa aiki. Da Ubangiji ya ga dama sai ya kaddara kai ma kila ka fito a mace, babarka ta fito a matsayin kai, ko ƙanwanka ta fito a kai, kai ka fito a ita. Duka babu wani abu da mutum ɗan adam ya tsara da kanshi. Ubangiji ne ya tsara abin da ya ga dama, ya shirya abin da ya ga dama. To saboda me kake ɗagawa? Dukiyar da ka samu Allah ne ya ga dama ya ɗaura ka akan hanyar da zaka same ta, ba wai dan ka fito daga gidanku ko akwai wadata ko kuma akwai ilimi ko kuma akwai kaza ba. Da Ubangiji ya ga dama da wancan gidan ma ba za ka fito a can ba, kuma da ya ga dama sai ya fito da kai a wancan gidan, sai kuma ka fito kai na baya ga dangi ko ka sha bamban a cikin dangi, kamar yadda yakan fito da ba kowan kowa ba, ya ɗaukaka shi ya fifita shi a cikin danginsu har ya zama ba su kaɗai ba, hatta al'umma da mutanen gari da mutanen duniya gaba ɗaya suna ƙaruwa da shi ko kuma sun ƙaru da shi. Wannan wani abu ne na Ubangiji. Da za ka fahimci wannan, ko da za mu fahimci wannan, to da mun samu kwanciyar hankali da rashin tasirin hankalinmu a banza da ofi da muke yi. Komi Ubangiji subhanahu wata'ala ya riga ya tsara shi tun kafin kasantuwansa. Wallahu, ku sani cewa lallai Ubangiji la yuhibbu kulla mukhtalin, baya buƙata, baya kaunan, baya son duk wani mai girman kai.
Duk wani wanda yake da girman kai da izza da ɗagawa da ƙasƙanta mutane da walakanta mutane da cimma mutane mutunci, Ubangiji baya son shi. Fakhur, mai yawan alfahari. Mutum ya ta Boston yana alfahari, yana bugun ƙirji, ni ne kaza, mu ne muka yi kaza, mu ne ai sai da muka yi kaza sannan abu kaza zai faru, ko kuma sai mun yadda abu kaza zai faru, sai mun ga dama wane zai zarce a mulkin da yake yi, wane shi mu ne muka ɗaura shi akan mulkin da yake yi. Kai ka ɗaura shi a ina? Kai kai kanka. Babu wanda ya ɗaura wani akan mulki, babu wani wanda ya ɗaura wani akan jagoranci. Ubangiji ne ya yadda cewa wani na iya zama sanadi wane ya zama kaza, amma ba wane ne ya mai da wane kaza ba, ko kuma wane ya yi ma wane kaza. Tun daga wurin maganganu da muke yi, mukan yi rashin ladabi mai ɗimbin yawa. Ayyukan Allah muna danganta su da wasu, muna ɗaukan hakkoki na Ubangiji muna miƙawa wasu. Wannan ba ɗan ƙanƙanin kuskure ba ne wanda yake in Ubangiji ya ga dama ya kama mu da su bai yafe mana ba, wallahi in ya jefa mutum a gidan wuta wannan da igiya sai ta yi rara, babu wani abu wanda ya isa ya ce dan mene, dan mutum ya saba ma Ubangiji subhanahu wata'ala. A irin haka aka yi mutane mabambanta a duniyan nan. Ko a lokaci misali mukusu na kusa-kusa da muke yawan karanta Alkur'ani shine misalin mutumin da ke zamanin Annabi Musa, wato Ƙaruna, wanda yake gashi Allah ya mai wadata, Allah ya yi mashi arziki tari, ta yadda yake suto-suto da yake ajiye dukiyarsa sai ƙatti sun taru sannan za a iya ɗaukan makullin suto ɗin ma kawai. Ƙatti za su taru sannan a ɗauki makullin da ake buɗe inda suto yake. Amma me yake yi? Sai ya ɗaukan ma kansa alfahari, sai ya ɗaukan ma kansa ɗagawa, sai ya riƙa ganin cewa ƙoƙarinsa da ƙwarewansa da kan sanin tattalin arziki da yadda ake juya kuɗi su canja su koma su kawo riba, da yadda ake mu'amala tsakanin mutum da mutum, tsakanin kamfani da kamfani, tsakanin ƙasa da ƙasa, yasa ya samu irin wannan tarin dukiyar. Har ma yake bugun ƙirji, yake alfahari, yake cewa inna ma utituhu ala ilmin indi, ai saboda tarin ilimin da nake da shi, da gogewan da nake da shi, da basira ta wurin mai da taro ya zama naira, shine na samu wannan arzikin. Kaga ya ɗauki kayan Allah, aikin Allah na azurtawa, ya miƙa shi zuwa ga ƙwarewarsa. Iliminka ba zai baka komai ba in Ubangiji bai ga daman yin amfani da iliminka ya ɗaukaka ka ba. Akwai waɗanda suka ninka ka tari tari tarin ilimi, amma suna nan ba su samu 1 bisa 1000 na abin da kake ka samu ko ka mallaka ba. Wani ma ka sani kila a ajinku ya fi ka ƙoƙari, wani ma ka sani ya fi ka basira a al'amarin yau da kullum, amma sai gashi Ubangiji ya cira ka saman shi. Wani ma in ana magana kai ka san ba za ka yi magana a inda ya yi magana ba, amma sai gashi Allah ya fifita ka, ya ɗaukaka al'amarinka fiye da nasa. Kaga kenan ba wayo ba ne, ba dubara ba ne, ba kuma iya gogewa ba ne. Da Allah ya ga dama sai ya sanya ka a matsayin wancan ɗin, ko kuma kai sai ya ɗauke ka shi wancan sai ya sanya shi a matsayinka. Duka wannan in mutum ya gane, to sai Ubangiji ya zaunar da mutum lafiya ta hanyar mutum shi ma ya nemi kanshi zama lafiya. A dalilin haka kuma sai ka ga irin wa'ancan waɗanda Ubangiji ne ya ɗauki arzikinsa ya ba su wadata, Allah ya rufa masa asiri, sai kaga kuma kullum tunani suke yi ƙoƙarin da suka yi da goggoyewan da su da jajircewansu ne yasa suka samu. In suka yi sakaci suka riƙa ɗiban irin wannan dukiyar suka riƙa ciyarwa ko hanyar Allah, ko suka riƙa taimakon talakawa, ko suna taimakon mutane, to tunaninsu shine wannan dukiya za ta zo ta ƙare. In ta ƙare kuma za su zo su koma kaman gama garin mutane. Wannan sai ya sanya su sai su fara suna yin rowa, suna ɓoyewa ko suna hanawa. Wadda ma duk yake da saurara ko ya saurare su, wadda suke ganin kamar matsayinsu da shi iri ɗaya ko kuma tunaninsu da shi iri ɗaya, to sai su koma sai su fara ba shi shawara, ai in baka yi strategizing ba, in baka ɗauka ka yi kanka wani tanka tattali ba, economy kaza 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 kaza, ga focus ɗin abin da zai faru, yanayi zai juya, abu kaza zai faru, dukiya ta juya, kasuwanni za su yi ƙasa, abu kaza zai faru a daidai wannan lokacin, ya kamata ya zama kana tattali ko kana ajiye da akalla miliyan kaza ko biliyan kaza a cikin account ɗinka. Kullun lissafin su kenan, kullun tattalin su kenan, hakanan kullun tanajin su kenan. Yaya za a yi a tattala dukiya? Yaya za a yi kada dukiya ta fita sai ya zama dole la muhalata, ya kuma zama duk in ta fita to akwai yadda za a yi ta juyo ta dawo da dukiya, ko kuma ta dawo da arziki, ko ta dawo da wani yanayi na samayya Fiye da abin da ta fita da shi. Tunaninsu kenan kullum, kuma akan haka suke. A dalilin haka sai suka zama marowata, suna umarnin mutane da rowa. Shine Allah ya ce allazina yabkhaluna, su ne waɗanda suke rowan nan, wa ya'muruna nasa bil bukhli, suna kuma yawan umurtan mutane da rowa. Kullum tunaninsu kenan, ai kai kada ka biye wa talaka wannan, kada ka biye wa wannan abubuwa. In ka ce za ka riƙa irin wannan abubuwan, mutanen nan ba sa ganewa, ba su da godiyan Allah. Kullum gani suke ƙoƙarin su ne ke ba su. Ta yaya za a yi? Sai ka ji suna ta yaya za a yi mutum ya zauna, mutane sun zauna zukatansu sun mutu, su tashi su je, ba za su je su business ba, za su ga harkoki na samun kuɗi. Ka san shi kuɗi da wadata yana da wani abu. In Ubangiji ya tashi baka, sai kaga kaman kai kaɗai yake so, sai kai ta ganin suna bulbulowa. Wani kuma ya tashi ya tafa fituka, ya tafa fituka, sai kaga 1000 ta same ta daƙyar. Wani ma ya je ya gama hidimansa ya koma gida, naira 1000 bai samu ba. Wanda yake kuma da ƙarfin tsiya ake nema, da a ce da ƙwanji ne ake gwadawa a samu kuɗi, to da lallai da wani da yanzu multimiloniya ne. Kaga ya je ya ta leburanci tsawon rayuwansa, in Ubangiji ya ga dama sai ya ƙi nuna masa wurin da zai je ya samu dukiyan. Amma wani sai kaga bai da ƙarfin kwabo, amma sai Allah ya nuna masa inda tarin dukiya take. Da ya je kawai dan magana zai yi, kai yana kwance wani a gidansa zai ɗauki waya, wani lallatsa waya zai yi, sai dai kawai ka riƙa jin kuɗi suna diran mikiya a cikin account ɗinsa. Haka wannan Allah yake abin sa yadda ya ga dama, yana azurta wanda ya so ya gwargwadon bukatan yadda ya ga dama ya azurta shi. To haka za ka ji ana ziga wasu, ana ba wasu shawarwari akan kada su fitar da dukiya, kada su taimaki al'umma, kada su yi wancan, kada su yi wancan. Wannan kuma wannan mummunan ɗabi'a ne. Gashi Allah ya ce su ne suke rowa kuma suna umurtan mutane cewa kada su bayar, wato su ma su yi rowa. Wa mai yatawalla, to ku sani waɗanda suke rowan nan, waɗanda suka juya baya, Allah ya rufa maka asiri, Allah ya taimake ka, ya yi maka buɗi dukiya Allah, amma ka zo ka juya baya, ka ƙi bin hanyar Allah, ka ƙi taimakawa akan hanyar Allah, ka ƙi agazawa addinin Allah ya ci gaba, ka ƙi taimakon talakawa da ke tare da kai. Ga yaran da suke neman aiki, kana da yadda za ka yi ka taimake su, saboda kana jin ko baka ƙaunan ka ga sun taso sun zama mutane. Ga waɗanda ya kamata kila kana da jarin da za ka iya taimakon su, ba a rasa wanda yake mutumin kirki ne a unguwanku, jalin 50,000 ko 100,000 kila in ya samu ya ci gaba. Kullum sai dai ka fito ka gan shi kila ya haɗa kayayyakin shi na 'yan garan waya da sauransu yana yi, kuma mutumin kirki ne. Ana maganar mutanen kirki, ka san mutumin kirki ne. Ba mamaki wata 'yar 50,000 za ka samu ka taimake shi, kai ko da rance ne ka ce ya riƙa biya a hankali. Ka kira wani wanda ke ƙasa, kai ku zo, nawa kuke buƙata? Wannan sana'ar taka da kake yi, na ga alaman kana da hankali, jama'a sun yadda, zo in baka rance, ko kuma ga tallafi ne, wannan rance ne, ko a haɗa ko a kyauta. Kila ma bai fi ƙarfin ka taimaka ka ba da kyauta ba. Mutanen da ka taimaka ko karaya, ka taimaki addinin Allah ne. Ta hanyar yin haka sai kaga a duniya ta gyaru, sai kaga jama'a ba abun mamaki ba wannan alkhairi da kai ma wannan bawan Allah, ko alkhairin da kai ma wannan baiwan Allah. Ka wata mata a unguwanku, marayu ne ke gabanta, jalinta na kosai da take yi rabin kwano ne, rabin tiya. Ka taɓa bincikawa, kun taɓa tambaya ko ku tuntuɓa ku ji shin wance jalinta nawa ne? Jalinta rabin kwano ne, in aka yi kosan nan jama'a za su yi ta nema. Ba ta da jali, ƙarfin jalin da za ta iya siyan kwano biyun da jama'a ke cinyewa a kullum. Sai dai a yi ta nema, a yi ta nema, a yi ta nema. Ba mamaki wannan kosan da take yi marayu take cidawa. Me kai ko me kika yi, kina da halin da zaki taimaka mata akan irin wannan. Sai a ce ai mutanen ne ba su da kirki. To in aka ce duka mutane babu su da kirki, sai ya zama duka kuma kowa ne ba shi da kirki. In mutanen duniya ba su da kirki, to kai ƙoƙari kai ka zama na kirki, kada ya zama a ce duka babu kowa. Sai ka zama mai taimakon al'umma, ka zama mai agazawa al'umma. In har mutum ya yi haka, kaga zai zama baka juya ka ba da baya ba kenan. Allah ya ce ko duk wanda ya juya baya, fa inna Allah, shi Ubangiji, lallai shi Allah, huwal ganiyu, shi ne wadatacce, ba shi da bukatan komai daga gare ku. Duk wannan abin da yake cewa ku yi, ku taimaki addinin Allah, ku taimaki ƴan uwanku, ku yi wancan, ku yi wancan, kuma ya ba ku lada, kuma ya ninninka muku ladan, ba shi kuke ba ba, saboda shi ba shi da buƙata, kayansa ne ma. To shi ya zaka ba mutum kayansa? In ya ga dama ya karɓe daga hannun kai ba wani, kai ma din ba wayo kai ba ya baka. In ya ga dama ya bincike ya ɗauka ya miƙa wanda yake kake tunanin ka raina ɗin. So nawa aka yi irin haka? Wanda yake kila da leburanka ne, ƙasa da kai yake, ƙarƙashin ka yake, sai ya zo ya juya ya koma shugabanka. Allah yakan fitar da matacce daga raye, ya fitar da raye daga matacce, ba yadda baya yin abinsa. Saboda haka Allah ya ce huwal ganiyu, shine wanda yake wadatacce da baya bukatan komai. Alhamid, wanda yake godajje, wanda yake abin godewa ga masoyansa, godajje ga mutanen kirki, godajje ga kowa da kowa a duniya da abubuwan da Allah ya halitta, komai da kowa da Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa a baya, duka suna gode mashi saboda kayan shi ne. Ka taimaka Ubangiji, shi kuma sai Allah ya taimake ka. Ubangiji Allah ka taimake mu, ka sa mu fi ƙarfin zukatanmu, ka sa kuma mu fi ƙarfin rowan ita zuciyar ita kanta. Allah ka sheta da mu kan hanyanka madaidaiciya.